To ga cikakkun abubuwan da suka faru a yayin tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin da kuma shugaban ƙasar America wato Donald Trump. A wannan bidiyon taƙaice muku abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Kamar da kowa ya sani, an gana a jiya tsakanin shugaban ƙasar Rasha da kuma shugaban ƙasar America. Kuma musabbabin wannan tattaunawa ne an haɗu ne domin a tattauna akan yadda za a kawo ƙarshen yaki tsakanin Rasha da Ukraine. Nan shi ne sanda Donald Trump ya zo ya tari President Putin a airport, kamar da gani ya ja shi ya tura shi suka tafi hanyar shiga mota. Kuma kamar da kowa ya sani, an kwasa sama da shekara 3 ana yaki tsakanin Rasha da Ukraine. Na farko shine abin da mutane da yawa ba su sani ba shine ƙasar Rasha da ƙasar America fa sun haɗa boda, kamar da gani ruwa ne kaɗai ya raba su. Ta wajen zaɓen wajen da za a yi meeting ɗin fa, sai Putin ya ce ya zaɓi Alaska, wanda Alaska waje ne da ƙasar Rasha tana take wajen mallakin ƙasar Rasha ne kafin America ta ƙwace shi. Kuma Trump ya shirya da cewa fa sun yi waya sama da kimanin so 5 da Putin kafin ma a zaɓi wajen da zauna a yi meeting ɗin nan. To ga abin da zai baku mamaki shine a tarihin Putin fa, iyaka delay ɗin da iyaka African time ɗin da yawa shugaba fa, iyaka respect ɗin da yake bashi. A baya ya ajiye shugaban ƙasar Germany sama da awa 3 yana jiran shi. Shugaban ƙasar Faransa, shugabannin ƙasar ya ba su dama sai ya ɓata musu lokaci sun jira shi. Mace ɗaya ce bai taɓa ɓata mata lokaci ba, ita ce nan Queen Elizabeth wato sarauniyar Ingila, a inda ta jira shi na tsawon minti 10. To wannan karin ma an zaci idan ya zo fa zai ɓata wa shugaban ƙasar America lokaci, ko sai aga ya zo akan lokaci, wanda haka na nufin yana respecting ɗin shugaban ƙasar America wato Donald Trump kenan. To drama ta farko da ta fara faruwa shine lokacin da Putin ya sauka a cikin airport, 'yan jaridu suna masa tambaya suka ce, "Do you underestimate Ukraine? Shin ka ne Ukraine ne?" Sannan suka ƙara tambaya suka ce masa, sun saka tambaya suka ce masa, "Shin zaka daina kashe fararen hula?" Ba za ku ji da kunnen ku sai musu haka ya kamar bai san me suke faɗa ba.
Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Kun gani? Ba na ji abin da kuke faɗa, kuma kowa ya san da cewa Putin yana jin Turanci, kawai bai niyya ansa tambayar ta ba ne. To ɓaci an gama magana airport fa, sai Trump ya ja Putin suka shiga cikin motar da ta zo ta. To wannan shine karo na farko da aka ce fa Putin ya yadda ya shiga motar wanda ba tashi ba. Domin a tarihin Putin, ko zaka zo ka ɗauke shi fa, sai dai kai ka shiga motar shi, ba dai shiga motar ka. To wannan karin ya shiga motar ƙasar America. To kafin mu shiga abin da aka tattauna a wajen wannan meeting din fa, wannan zuwan nashi ya ce ku ce a ƙasar America. Domin ran wasu 'yan American da yawa ya ɓaci, suna ganin da cewa na farko Trump, kotun duk duniya tana tuhumar shi da laifin kisan mutane wato genocide kenan, kuma kotu ta ba da umarni da cewa daga sanda ya saka kafar shi a America ko ƙasashen da suke da ICC fa a arresting ɗin shi, me yasa ba a kama shi ba? Musamman ma wasu 'yan Ukraine suna ganin da sun zaci daman sun zaci su a tunanin su ma Trump ya haɗa masa karar zare ne ya shigo za a kama shi, kuma ba a kama shi ba. Amma fa ta dai ɓangaren ba shi kaɗai fa kotun duniya ta ba da umarni a kama ba. Benjamin Netanyahu ma kotun duniya ta ba da a kama shi, amma kuma ya zo shi ba a kama shi ba. To kun ga kenan abin ya fi ƙarfin haka. To yanke muku dogon labari ya koma gajere, nan take Trump ya saka Putin a mota suka tafi wajen meeting. To tun kafin a shiga meeting ɗin, Trump ya ce fa sun yi waya sama da biyar da Putin, kuma minti 10 na farko na meeting ɗin zai yi yaƙini akan yadda meeting ɗin zai ƙare, ko zai nuni akan yadda meeting ɗin zai ƙare. To dai meeting ɗin an zata za a daɗe, sai aka yi minti awa 2 da 40 da minti 45. To da aka fito meeting ɗin, Trump ya yi meeting da 'yan jarida na tsawon minti 10 ne haka, Putin bai fi minti 4 ya bayar ba ma. Wannan shi sanda yake interview a inda ya ce fa zai ba wannan meeting ɗin da suke da shi da Putin maki 10 over 10, wato 10 cikin 10. Amma fa sai dai akwai wasu abubuwa muhimmai guda biyu zuwa uku da ba a cimma a wajen wannan taron ba. To menene waɗannan abubuwan? Shi ma Putin da aka tambaye cewa ya fa an ɗauki hanyar zaman lafiya, amma ba a tabbatar da bai ba da labari bai cika magana cikakkiya ba. To ba na gaya muku tunanin da mutane suke akan wajen da ba cimma matsaya akan shi ba. Idan ba ku manta ba, tsayin yaƙi da ya fara tsakanin Rasha da Ukraine ya fara ne fa yayin da Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO. A yayin da nan take ƙasar Rasha ta tura dakaran soji suka mamaye Ukraine, suka ce fa ba ta isa shiga ƙungiyar NATO ba. Ita kuma Ukraine da ƙasashen Turai suka ce ba abin da zai hana ƙasar Ukraine shiga ƙungiyar NATO, domin kowa yana da haƙƙin abin da ya ga dama a duniya, ƙasar Rasha bai ita hana ta ba. To a lokacin sharaɗin farko na Putin shine in dai har ƙasar Ukraine za ta fasa shiga ƙungiyar NATO, to zai canje sojojinsa da ƙasar Ukraine su koma gida. To kuma a cikin kwanakin nan fa sai ya ƙaro sabon ƙuduri da yake cewa fa ko da ma ta fasa shiga NATO nan fa, wannan fa garuruwan da ya tura dakarun sojin suka kama fa ya riga da ya zama Rasha, ko suna so ko ba sa so. To na abin ne ya ƙara ɓata Turawa ya da kuma ƙasar Ukraine, domin ba su shirya ba da wannan yankin bai shiga ƙasar Rasha. To kuma kenan Trump ya ƙara ƙuduri akan ƙudurin da ya saka a maganar shi ta farko ko? To ba nan gizo ke sakar ba, shi yanzu ya faɗi ƙudurinsa, ya gaya wa Trump ƙudurinsa da abin da yake faɗa. Daman Trump ya kira wannan meeting ɗin ne ya saurari matsalolin da Putin yake so ya faɗa. To yanzu su cin Turawa da ƙasar Ukraine za su yi da wannan ƙudurin na Putin shine fa abin da zai nuni akan kawo ƙarshen yaƙin nan. Domin sun farko su cewa suke fa Russia ta fitar da dakaranta da ƙasar Ukraine, sannan ta bar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ta abin da ta ga dama. Su kuma ƙasar Rasha sun ce ba su yarda Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ba. Sannan bugu da ƙari waɗannan garuruwan fa da suka kama da farko fa yanzu dakarun sojin ƙasar Rasha suke ciki fa yanzu ya zama na ƙasar Rasha, wanda hakan ya ɓata Turawa rai. To yanzu babbar tambayar zan muku a nan shine, shin kuna ganin da cewa Turawa za su yarda da ƙudurin Putin ko kuma za su yarda da ƙudurin Donald Trump? Ku gaya mana a comment section. Allah ya sa mu dace.